Nana Amina zaɓin Allah ke da sayyidina Abdullah dan ku ne ke rabon aljanna. Nana Amina zaɓin Allah ke da sayyidina Abdullah dan ku ne ke rabon aljanna. Nana Amina zaɓin babu mai hana ka iko ka san da kaso cikin lamarinka. Al'azizu mai girman iko ka wuce a san ma farkonka. Kuma lam yalid ne walam yulad makagin wata da rana. Nana Amina zaɓin Allah ke da sayyidina Abdullah dan ku ne ke rabon aljanna. Rabbun Allah dan girman ka kadda kan bar ni da koka. Kai muke ni kara mani karko duk magautan ka sa musu anwa. Wadda ke kara motsi baiwa ƙara mun sun da su koka. Ya ƙara nan kamun magiya da ke ya sarki na. Sai salati ka ninninka mai shi mafi kyawun halittu. In ka mai salatin ta'ala sa ya ƙara kyawu mukitu. Ahali kaɗin nan ka sa su har da masu haƙuri fitattu. Masu zai mata waliyai auliya huɗu ƴan amana. Na Amina zaɓin Allah ke da sayyidina Abdullah dan ku ne ke rabon aljanna. Sawuni Abul Abbas Shehu Tijjani bawan Allah. Ni Shehu mai zikirin Abbas tabbas kun san Allah. Bai gaskiya Shak Barhama Ibrahim dan Abdullah. Ya guda kira Shak Jibrima kuna maganin rukana. Mai uba wannan mana wannan kamata ma a yi masa barka. Hadda ma wai kai mamaki ko ku ce na zaba na afka. Ba a san san ba haka ne ba haƙuri nake Duka ku farka, ya yi a samu kamar gawa na farko shi tushen ƙauna. Nana Amina zaɓin Allah ke da sayyidina Abdullah ku ne ke rabon
Eh, ƙara kusanci masoyi.
Fatima Zahra kun isar wa duk masu buƙata mai uba na musamman.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwana masoya Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama na dukkanin ilahirin duniya, ina mana fatan alkhairi. Yan uwa mahalatta maulidina wanda na shirya ranar 24 ga watan Rajab, wanda ya yi daidai da 25 ga watan biyu 2022. Da wannan damar nake wa 'yan uwa godiya da fatan Allah Ubangiji ya sa kowa ya koma gida lafiya, Allah ya maimaita mana. Naku Awwal Masoyi, assalamu alaikum.